إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na Gidan Aminci, wanda darasi ne da ke kawo mana bayanai kan aljanna da irin siffofinta da irin tanaje-tanaje da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a cikinta domin bayan shi na ƙwarai waɗanda suka ji tsoron shi a wannan gida na duniya. Wanda yake kuma muna kawo ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu domin ƙoƙarin fahimtar shi wannan maudu'i ɗin. Allah ya samu dace. Idan ba ku manta ba, a wancan darasi da ya gabata mun tsaya ne akan wani hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaice shi, wanda aka samo shi daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wato Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara mushi yadda, wanda a ciki manzo sallallahu alaihi wasallam yake nunar da cewa duk wanda ya samu ya shiga aljanna to zai samu ni'ima a gurin Allah Maɗaukakin Sarki cikin wannan aljanna, ba zai wahala ba. Sannan ko bayan haka a cikin aljannan nan to lallai ne ba zai kasance kayan da zai sa a cikin aljanna ya tsufa ba, ko ya yayyage ko ya rididdige kamar yadda muka sani, wato hakan yana faruwa ga kayayyaki na duniya musamman idan sun daɗe. Sannan kuma duk wanda ya shiga cikin aljanna, wato a saurayi dama za a shiga cikin aljanna ana samari, saboda haka duk wanda ya shiga cikin aljanna a haka zai dawwama tutur, ba zai kasance wanda zai tsufa ba. To kuma dama wannan hadisi mun kawo shi ne a ƙarƙashin cewa wato ita aljanna dawwamammiya ce, sannan kuma dukkan abin da ke cikinta shi ma ɗin haka nan zai dawwama, babu wani abu da zai canja daga ciki. Kuma muka ce wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa 'yan aljanna. To akan dai wannan maudu'i da muke magana na cewa aljanna dawwamammiya ce sannan duk abin da ke ciki dawwamamme ne, har yanzu dai muna da wani hadisi shi ma ɗin ingantacce wanda Imamu Muslim, Allah ya mushi rahama, shi ma ɗin ya fitar da shi a cikin sahihin shi, a cikin littafin shi, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani akan 'yan aljanna, wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki a ranar ƙiyama zai ce musu, inna lakum an tasihhu fala tasqamu, za ku kasance cikin ƙoshin lafiya ba tare da kun yi rashin lafiya ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai ce musu, wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada. Sannan kuma ya ku 'yan aljanna, lallai kuna da wani abu na biyu na baiwa daga gare ni, shine za ku yi ta rayuwa a cikin wannan gida na wani aminci ba tare da kun mutu ba. Domin dama mutuwa guda ɗaya ce, da zarar an mutu daga rayuwar duniya an koma ga Allah, to ai shi kenan babu wata mutuwa kuma a ranar gobe kiyama. Idan mutum yana cikin aljanna, to wannan shine dama abun da ake nema, kuma wannan shine babban rabo, kuma shine dace, wanda haka za a ci gaba da rayuwa cikin farin ciki cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma ko wanda ya mutu a matsayin kafiri, to fa Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye, wannan yana cikin azaba da narko. Domin Allah ya nuna mana cewa menene la ya mutu fiha wala Yahya, a cikin wannan wuta da za a sa shi Baya mutuwa a cikinta, sannan kuma babu rayuwa. Yana nan shi dai ga rayuwar, amma kuma wata irin rayuwa, sannan kuma babu mutuwa. Yana nan tsakankanin haka yana shan azaba, saboda dama an riga an yanka mutuwa a surar rago kamar yadda muka faɗi a darasinmu na baya. Sannan wani abu akan haka da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi musu na baiwa a cikin aljanna shine Allah Maɗaukakin Sarki zai ce ma 'yan aljanna, lallai har ila yau kuna da wata garaɓasa daga gare ni, wacce ita ce za ku kasance samari. Yadda aka sanya ku a aljannan nan an mai da ku samari, don ko da mutum ya tsufa lokacin da ya rasu, to in an je aljanna samari za a mai da 'yan aljanna. To Allah Maɗaukakin Sarki zai ce musu haka za ku ci gaba da kasancewa a matsayin samari, ba za ku wato tsufa ba. Saboda haka a cikin aljanna babu tsoho ya jama'a. Sannan da ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara musu wata falala, inda Allah Maɗaukakin Sarki zai ce musu wa inna lakum an tana'amu fala tab'asu. Sannan a cikin aljannan nan na yi muku wata baiwa har ila yau akan waɗancan baiwa da na yi muku, wadda ita ce wato za ku kasance waɗanda za ku ni'imtu a cikin wannan aljanna, wadda yake ba za ya kasance kun shiga cikin wahala, kun shiga cikin kunci, kun shiga cikin damuwa ba, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sa mu tsinci kanmu cikin irin waɗannan mutane. To yayin da muka zo ƙarashen irin waɗannan nassoshi da ayoyi da hadisai ingantattu da suke nunar da cewa a cikin aljanna ba a tsufa, ba a mutuwa, kuma ba a rashin lafiya, sannan yaushe ana cikin ni'ima. To ya kyautu yanzu kuma mu duba wani wato maudu'in wanda yake shi ma muhimmi ne, wanda yake da alaƙa da bayanai dai akan gidan aminci aljanna kenan. Ma'ana mu duba siffar aljanna, ya siffar aljannan nan take ta ɓangaren ginin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata. A yayin da muke ƙoƙarin sanya ayoyin Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam su zama jagora gare mu a dukkan wani bayani da muke yi akan wannan janibi ɗin. Wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa tambayan shi akan ginin aljanna, wai shin yaya ginin aljanna yake ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A siffanta mana ginin aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ai yadda ginin aljanna yake, labinatun min zahabin wa labinatun min fidda. Yadda ginin aljanna yake, wato an yi shi ne da tubali na zinari, sannan kuma da tubali na azurfa. A rayuwarmu ta duniya mun san zinari kuma mun san azurfa, kuma mun san abubuwa ne masu daraja saboda ana amfani da su. Mata suna amfani da zinari, mata suna amfani da azurfa, maza ma muna amfani da azurfa saboda dutse ne mai daraja a tarihin ɗan adam. A kayayyaki na alatu da kayan ƙawa, lalle ana sa waɗannan ƙarafa masu daraja, waɗannan duwatsu masu daraja a cikinsu. To a cikin aljanna akwai zinare da azurfa, wadda Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sanin yadda na aljanna yake. Saboda haka ginin aljanna wato tubali tubali ne aka yi shi da shi na zinari da kuma na azurfa. Sannan idan aka samu tubali kamar block ne yanzu cikin gine-ginen da muke yi, ana buƙatar abin da zai harhaɗa su ko? To manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da yake tsakanin waɗannan zinari da azurfa na tubali na aljanna, wa malatuha miskul azfar, yake cewa abin da ke tsakani yake gwamawa yake haɗa su ya kasance an yi falistarin ɗinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine wani almiski mai tsananin ƙanshi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Kaga mu ba za ka taɓa cewa misali za a zo a yi gini kuma gini yana ƙanshi ba, tunda mu mun riga mun san cewa turare an shine idan an fesa jikin kaya ko an ɗan fesa shi a cikin gida yake ƙanshi. To a aljanna Wato ginin shi kanshi ma ƙanshi ne yake yi, saboda sinadari da aka haɗa tubalin aljannan da shi wato wani almiski ne mai tsananin ƙanshi. Saboda haka kenan ginin gabaki ɗaya shi kanshi ma ƙanshi ne yake yi. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi wa sahabbai bayanai akan yanayin ginin aljanna, sai yake ce musu wa hasba'uha min al-lu'lu'i wal yaqut. Shi ku abin da ya shafi irin tsakuwoyi ƙanana da ke cikin aljanna a wawwatse, to kamar wato lu'ulu'u ne da kuma yaqut. Lu'ulu'u da yaqut duwatsu ne masu daraja wanda yake a duniyan nan kaɗan daga cikinsu sai kaga cewa wato matuƙar tsada gare shi, ba kowa ba ne, sai ɗaiɗaikun mutane ne za su iya siyan shi kuma za su iya mallaka shi. Mutum ma ya samu ɗan ɓangare kaɗan da za a ɗan manna mishi ƙila jikin zoben shi. In mata ne misali a jikin sarƙarki a ce an ɗan makala miki dutsen lu'ulu'u ko yaƙut ko a jikin ƙarfen azurfa, wannan ba kowa ba ne yake samu saboda cewa abu ne mai daraja. To a ranar gobe kiyama cikin aljanna ba wai maganan ma sawa ne tukunna ake ba ko a yi kwalliya da shi, duk da ana yi. Bayan haka ma a ƙasa ne kawai cikin duwatsu na aljanna shine a warwatse wannan lu'ulu'u da yaƙut wanda yake mai matuƙar haske mai ƙyalli, shine a watse a cikin aljanna. Su ne duwatsu ƙanana na cikin aljanna, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan aka dawo ga ƙasar da ke cikin aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai wa turbatuha az-za'faran, yake cewa ƙasan da ke cikin aljanna wanda ake takawa, 'yan aljanna suke takawa, suke kai komo, suke ziyarce-ziyarce, suke shagulgulansu a cikin aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta za'afaran ce. Za'afaran a iya namu yadda mu muka sani, wanda ba mu san na aljanna ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani kuma mun imani, abu ne mai taushi wanda yake in kana taba shi yana da taushi kuma yana da kaloli, ka gan shi yellow, ka gan shi kaloli masu ban sha'awa, wani ka gan shi golden misali a irin yadda mu muka sani. To a aljanna, ƙasan aljanna za'afaran ce mai matuƙar taushi wadda yake a kanta 'yan aljanna za su dinga tattaki, ga kuma ginin su ƙanshi na tasowa ko ta ina. Kai da ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama siffanta musu yadda aljanna take, sai yake cewa wato man yadkhuluha yan'am wala yab'as. Duk wanda ya shiga aljannan nan to fa yana cikin ni'ima ne, ni'ima iri-iri wanda aka sani da wanda ba a sani ba, wanda aka ambata da wanda ba ambata ba. Haka mutum zai kasance cikin wannan ni'ima, kuma ba zai kasance cikin damuwa ba da kunci da baƙin ciki yayin da yake cikin aljanna. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tabla thiyabuhum. Duk wanda kuma ya shiga cikin aljanna, 'yan aljanna su kayayyakin da suke sawa ba su tsufa, ba su datti, ba su yagewa. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yafna shababuhum. Sannan kuma samarinsu ba kasancewa wai sun yi rauni, sun tankware, sun tsufa. Kamar yadda yake a duniya mutum yana da ƙarfi a farkon lokaci, zai zo ya fara rauni, sannan rauni bisa rauni ya zo har ya kasance wani ma an mai da shi zuwa ga arzalil umur, mafi ƙasƙancin lokaci na shekarun rayuwa, mutum ya kasance ya tsufa bai ma san ko menene a gefen shi ba, abinci bai jin daɗin shi, an sa gishiri da magi duk baya ji, gani ma baya iyawa, biyan buƙata a inda yake ake kula da shi. To aljanna babu irin wannan, mutum yana nan a matsayin shi na matashi. Lallai wannan ni'ima ce mai girma wadda take cikin aljanna, wadda ya zama dole mu ribaci wannan lokaci na Ramadan domin ƙoƙarin neman irin waɗannan ni'imomi gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan hadisi daga cikin malamai da suka rawaice shi akwai al'imamu Ahmad a cikin Musnad ɗin shi, sannan kuma akwai Addarimi a cikin Musnad ɗin shi wanda yake Uthman ibn Sa'id kenan Addarimi. Sannan daga cikinsu akwai Abu Isa at-Tirmizi, shi ma ya rawaice shi a cikin sunan ɗin shi. Sannan kuma hadisin ya samu wato inganci ta hanyar hanyoyin shi daban-daban da aka tattaro. Imamul Albani Ya ambace shi a cikin Silsilatu Alhadith as-Sahiha. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Sannan game da siffanta dai aljanna da manzanmu manzan rahama sallallahu alaihi wasallam yake yi, akwai wani sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, yake cewa na halarci wani majalisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabban shi, sai yake musu bayani akan aljanna da irin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada kuma ya tattala domin bayan shi waɗanda suka ji tsoron shi, bayan shi na ƙwarai. Da ya kammala wannan bayani, kawai sai ya zo kuma ya lakhase, ya yi summarizing ɗin labarin, ya yi wato cikamakon labarin, ya kasance ya rufe bayanin nan da wata magana da ya sai yake cewa kai, a cikin aljannan nan fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido da ɗai bai taɓa ganin shi ba, sannan kuma a ciki akwai abin da kunne bai taɓa ji an faɗe shi ba na ni'ima da kayan daɗi a cikin aljanna. Sannan kuma a cikin aljanna akwai abin da tunanin mai tunani bai taɓa kawo shi ba, bai taɓa hararo shi a cikin zuciyan shi ba, to duk akwai a cikin aljanna. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya karanto wasu ayoyi da ke cikin Suratu As-Sajda, wadda tana ƙunshe da kaɗan daga cikin irin ayyukan da bayan Allah na ƙwarai suke aikatawa a duniya, wanda sanadiyar haka ne za su samu wannan sakamako na aljanna da ni'imomin da ke ciki, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin siffofi da ya ambata da masu sallan dare suke samu daga raɓasa yake cewa wato shine suna samun wannan aljanna. Aikin da suke yi shine suna tsayuwar dare, suna tahajjudi, suna hana idan su bacci a lokacin da mutane ke bacci. Ma'ana gefen jikinsu, sassanin jikinsu wanda da su ne ake kwanciya a yi bacci, sukan yi nisa daga gurin kwanciya. Da duhun dare mutum zai tashi ya je ya yi ɗahara, ya yi alola, ya bar gurin baccin shi duk da yana cikin bacci mai daɗi, domin ya je ya yi bautar Allah, ya yi sallan nan ta dare wanda yake sallah ce mai girma dama. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah da daddare a lokacin da mutane ke bacci. Saboda haka sai zo su yi sallah. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, sannan kuma suna roƙon Allah mahaliccinsu, suna masu jin tsoron shi, sannan kuma suna kwaɗayin rahama shi. Wato bainal khawfi war raja, sun haɗa waɗannan siffofi guda biyu. Ba wai suna jin cewa su wane ba ne ko dole a basu ko kuma saboda ƙarfinsu ne. Suna jin cewa wannan baiwa ce daga Allah ya ba su dama suke irin wannan ibada, suke gode mushi. Sannan kuma suna tuna cewa suna fatan su samu rahamar Allah, aljannan nan da ya ce ya tanada da aka yi musu bishara, suna fatan samu. Sannan kuma suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron azabar shi, cewa yana da wuta, yana da ukuba iri-iri. Suna yin wannan addu'a ɗin suna tsaka-tsaki. Sannan akan haka kuma sun ƙara da wani abu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su da shi, suna ciyarwa ɓangaren sadaka, suna ciyarwa ɓangaren zakka, da duk abin da ya shafi za a iya ciyar da shi na ayyuka na ƙwarai ne, ba da nasiha ne, duk sun haɗa waɗannan ayyuka suna yi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake karanta ayar gaba yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na abubuwa da ke faranta rai a aljanna. Sakamako ne ga ayyukan da suka kasance suna aikata. Mutane wannan sakamako ne ga aikin da suka kasance sun aikata a duniya. Sanadiyar haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu wani irin tanaji babba, ya ɓoye musu wasu irin falaloli wanda sai sun je can ne za su je su samu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan hadisi yana nan shi ma ɗin a cikin littafin Muslim wanda yake ingantacce ne. Sannan idan muka dawo ga abin da ya shafi Wata matashiya har ila yau, ko mu ce wani maudu'i wanda shi ma yana da alaƙa da aljanna, gidan aminci. Akwai abin da ya shafi ƙofofin aljanna. Aljanna tana da ƙofofi wadda yake adadinta sun tabbata kuma sun zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ayoyi ma na Alƙur'ani sun yi mana shimfiɗa a kan waɗannan ƙofofi na aljanna, wadda idan Allah ya so ya yarda, idan muka dawo hutu na rabin lokaci za mu zo mu yi bayani daki-daki daidai gwargwado akan ƙofofin aljanna. Saboda haka ina fata masu biye da mu ba za su yi nisa ba, za su jira mu kaɗan.